Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon ministan shari'ar Najeriya Abubakar Malami San ya jagoranci tawagar ta'aziyya zuwa gidan Rotimi Amaechi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Tsohon Attorney General na tarayya kuma ministan shari'a Dr. Abubakar Malami San ya jagoranci wata tawaga zuwa gidan ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC a zaɓen 2027 Rotimi Amaechi domin jajanta masa bisa rasuwar mahaifiyarsa. Ziyarar ta'aziyyar ta samu halartar wasu fitattun mutane, inda tawagarsa ta miƙa saƙon ta'aziyya tare da yi wa iyalan mamaciyar addu'a Allah ya gafarta mata ya kuma ba su juriyar wannan babban rashi. Dr. Malami ya bayyana alhini kan rasuwar, yana mai cewa mutuwa haƙi ce da kowa zai fuskanta, tare da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya marigayiyar cikin aljanna Firdaus. A wani hannu kuma ku ji babban kotun tarayya da ke Abuja ta yi watsi da karan da Kabiru Tanimu, Jerry Gana, Dolplus Wabara da wasu suka shigar, wadda ke neman tilasawa hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC da amince da abin da suka kira kwamitin riko na ƙasa, Interim National Working Committee, na jam'iyyar PDP. Kotun ta yanke hukuncin cewa karar bata da inganci, saboda haka ta yi watsi da ita baki ɗaya. Hukuncin ya kuma tabbatar da halaccin shugabancin jam'iyyar PDP ƙarƙashin Ambasada Iliya Damagun Abdulrahman da Senator Samuel Anyanwu, kamar yadda masu goyon bayan su suka bayyana. Bayan yanke hukuncin, masu goyon bayan shugabancin jam'iyyar sun bayyana matakin a matsayin babban nasara ga jam'iyyar PDP, suna mai cewa hukuncin ya kara tabbatar da sahihancin shugabancin jam'iyyar a matakin kasa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.